يقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Ubangiji ta Allah ke sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hujjar da kafiran Makka za su faɗa don kare matsayarsu akan shirkar da suke tun kafin su faɗa, da abin da ya kamata ya faɗa musu in sun faɗa. Sayaqulu allazina ashraku, da sannu waɗanda suka yi shirka za ka ji sun ce. Mu'jiza ta Alqur'ani kenan, kafin su ce ake cewa za su ce. Yo inda da suna da dama da sai su fasa su ki faɗa dan su sa Qur'ani yayi ƙarya. To amma ba su isa ba, dan wanda yake magana al'azizu ne, sai ya makare su sun faɗa. Tunda ya ce sayaqulu allazina ashraku, da sannu za su faɗa su waɗannan da suka yi shirka za su ce law sha Allahu, da Allah ya so, da Allah ya ga dama, ma ashrakana, da ba mu yi shirka ba, wala aba'una, iyayenmu ma da ba su yi shirka ba a da, wala haramna min shay'in, da ba mu haramta wani abu ba cikin wasila da sa'iba da ham, da duk ba mu haramtawa kanmu ba wani dangin abinci ko dangin abin sha ko wata dabba ko wani kayan noma, inda Allah ya so, inda ya ga dama, da ba mu yi ba. Abin nufi wai suna so su ce shirkar da suka yi da bautar gumakan da suka yi da haramtawa kansa ababen da suka yi duk sun yi ne da yarjewar Ubangiji da ganin damarsa, inda ya ga dama da ba su yi ba. To tunda ko da ganin damarsa suka yi kenan ba su da laifi, ba za a kama su da azaba ba ranar tashin kiyama. Wai wannan ita ce hujjar su. Sai yaqulu allazina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Ubangiji ta Allah sai ce in sun faɗi haka wannan ba shine faro ba. Kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka ƙaryata manzanni kafin su dama suka faɗa. Ma'ana kafiran da a tarihi ma sun kafa hujja da kaddara. Me yasa kuka yi shirka? Suka ce wallahi Allah ne ya kaddara. Me yasa suka yi zalunci? Suka ce Allah ne ya kaddara. Fashi da sata da kuka yi, suka ce wallahi Allah ne ya kaddara, ba a san mu ba ne ba. Allah ne ya kaddara maka shagiya, Allah ne ya kaddara maka yi ba daidai ba, Allah ne ya kaddara maka yi zina, Allah ne ya kaddara maka yi sata, Allah ne ya kaddara maka yi kaza. Ba da bai ga dama ba, ai da ba mu yi ba, ai shi ne ya ba mu iko, shi ya ba mu koshin lafiya. Inda ya ɗora mana masassara ko zazzaɓi, ko da ya sa mana mantuwa ma kawai, yayin da muka fita za mu yi sata sai mu manta, da sai mu fito mun manta ina za mu, sai mu koma gida. Shi ne ya ga dama muka je, da bai ga dama ba za mu je ba. Wannan wai ita ce hujjar su. Kazalika kazzaba allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suke kafin su, waɗanda suka karyata manzanni kafin su, haka dama su ma suka ce, hatta zaqu ba'asana, har sai da suka ɗanɗani azabar mu akan haka. Qul, ka ce da su, hal indakum min ilmin, shin kuna da wani ilimi, fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi, ku ba mu a matsayin hujja. Idan mutum ya zo ce da kai Allah ne ya kaddara dan haka ya sha giya, Allah ne ya kaddara dan haka ya sata, ko ya fashi da makami, ko ya dukkan barnar da yayi, ko ya bid'a, ko ya shirka, sai ka ce da shi wani ilimi kake da shi, menene madogararka, shin ka duba Allahn gaibu ka ga haka? Shin ka san wahayi, ka akwai wani abin da ya nuna hakan cewa Allah ya ga daman kai hakan? Abin da aka rubuta game da kai tun kana ciki, da wanda aka rubuta game da ni, game da shi, game da ita, game da ku, game da su, wannan gaibu ne, babu wanda ya san shi sai Allah. Lalle ne tabbas ne kowane dan adam tun yana ciki an umarci mala'ika ya rubuta al'amurra game da shi, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. An rubuta arzikinsa, an rubuta aikin da zai yi, an rubuta ɗinsa kwana nawa da wata nawa zai yi a rayuwarsa ta duniya, shekara nawa da wata nawa da awa nawa da minti nawa zai yi.
Sannan an rubuta irin wato kasancewarsa mutumin kirki ko mutumin banza, dan wuta ko dan aljanna, duk an rubuta. To amma wannan gaibu ne, ba na iya cewa yanzu ina yin sallah dogaro akan wancan rubutun, kamar yadda mai sabo ba zai ce ba yana yin sabo dogaro akan wancan rubutun. Mai kiyamun laili baya cewa yana yin kiyamun laili ko yana yin azumi dan dogaransa akan wancan abin da aka rubuta. Haka wanda yake sata ko yake da fashi da makami ba zai ce ba yayi haka ne dan madogararsa shine wannan abin da aka rubuta. Wancan abin da aka rubuta gaibu ne, baka sani ba, ban sani ba, a wani babi aka rubuta kowa bai sani ba. Da haka ba a kafa hujja da shi. Sai dai abin da ya kamata in kafa hujja da shi a matsayina na mai hankali, idan an tambaye ni me yasa kake sallah, Ubangiji ta Allah cewa kai musala. Me yasa kake azumi? Ubangiji ta Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan me kaje aikin haji? Allah ya ce walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Dan me kai da Allah, kai imani da Allah da mala'iku da littafai da kaza da kaza, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Dan me kake zakka? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Dan me kake biyayya ga iyaye? Wa bil walidaini ihsana. Dan me kake sadar da zumunci? Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Dan me kake kaza? Duk wannan. Amma me yasa baka zina? Wala taqrabu zina. Me yasa baka sata? Wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba kana min Allah wallahu azizun Hakim. Me yasa baka kaza kaza? Me yasa baka kaza kaza? Me yasa baka kaza kaza? Wannan da shi ake kafa hujja. Wato kenan akwai abin da ake kira almashi'atu shar'iyya, akwai kuma abin da ake kira almashi'atul qadariyya. Almashi'atul qadariyya abin da Allah ya so ya halicci duniya akai. Abin da ake kira almashi'atu shar'iyya abin da Allah ya shar'anta wa bayi. Abin da Allah ya so ya halicci duniya akai shine halin da muke ciki yanzu. Wanda muke ciki ɗin nan haka Allah ya ga dama ya halicci duniya akai. Yadda muke ciki, wani ba Yahude, wani Kirista, wani Musulmi, wani ba Maguje, wani dan addinin Buda, wani mace, wani namiji, wani Ahlus sunna, wani dan bid'a, wani dan sunna, wani dan shi'a. Wannan haka take. Haka Allah ya ga dama duniya ta kasance akai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Ko akwai mai ja? Haka Allah ya kaddara, haka Allah ya halitto duniya. To amma wannan shine abin da zan kafa hujja da shi, ka kafa hujja da shi lokacin da nake magana akan halacci, haramci. Ba ka kafa hujja da kaddara a lokacin halacci, haramci, yi ko bari. Sai dai ka kafa hujja da abin da ake kira almashi'atu shar'iyya. Me Allah ya so a shari'ance, ba me Allah ya so ta fuskar halitta ba. Me Allah ya so ta fuskar halitta wannan gaibu ne, baka san shi ba, ban san shi ba, shi kadai ya sani. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Amma abin da ya sani ta fuskar shari'a ya sanar da mu, ya sa manzon Allah ya sanar da mu. Manzon Allah ya shekaru 23 ya isar da shari'a. Saboda haka ga ayoyi nan cikin Alqur'ani: wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagha. Amman wahayin wannan alqur'ani dan in gargade ku da shi da kuma duk wanda alqur'anin zai kai gare shi. Fazakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi, kai gargaɗi da wannan alqur'ani ga dukkan mai jin tsoron wa'idi, wa'ana razani na da firgici na. Ka gai gargaɗi da wannan alqur'ani ga dukkan wanda ke jin tsoron razanin Ubangiji da firgicinsa. Shikenan, abin da ke cikin alqur'ani da abin da ke cikin hadisai ingantattu, wannan shine hujja. Dan haka kenan bai halatta ba ka kafa hujja da kaddarar Ubangiji ta fuskar halitta, sai dai kaddararsa ta fuskar me? Shari'a. Kaddararsa ta fuskar shari'a. Idan aka ce me yasa kai kaza, sai ka ce dan Allah ya ce, sai ka jawo aya ta alkur'ani. Me yasa ka bar kaza? Dan Allah ya ce, sai ka jawo aya ko hadisin da ya haramta wannan abin. Amma me yasa kai kaza? Ka ce Allah ne ya kaddara. Me yasa ka bar kaza? Allah ne ya kaddara. Ba a hujja da wannan. Za ka yi hujja da wannan ne idan dama shari'a ta goyi bayan abin. Shari'a ta ce ka yi kaza, me yasa kai sallah? Sai in ce Ubangiji ta'ala ne ya ce a yi sallah, sannan kuma ya kaddara mun in yi. Me yasa ka bar sata? Ubangiji ta'ala ya haramta sata kuma ya kaddara mun gashi na bari. Amma me yasa kai sata? Allah ne ya kaddara in yi sata. Ma'ana yanzu a nan ina so in barrara mawqif dina.
Ina so in barrantar da kaina daga laifi, ba ni da laifi, Allah ne ya kaddara. Wanda kuma a hakikanin gaskiya ba haka ba ne ba. Ina fata an fahimta. Wannan mas'ala ce ta tauhidi da da dama daga cikin mutane suke hallaka a kanta. Ko dai a samu wanda zai inkarin kaddarawar Ubangiji gaba ɗaya, irin yan kadariya kenan, wanda suke ganin duk abin da ya faru a gidan duniya yakan faru ne kadai ta hanyar kacibis, ko incidents ne kadai, ko incidentally abubuwa suke faruwa ba tare da Allah ya kaddaro su ba. Wannan yan kadariya kenan suke cewa la qadara wal amru unf, duk abin da kaga ya faru kacibis aka yi, da sai aka yi ya faru, amma ba Allah ya tsaro shi ya faru ba. To kaga wannan ko shakka babu jingina aibu da kasawa ne zuwa ga Ubangiji. Allah yana kaddara al'amura. Ko shakka babu zaman nan namu Allah ne ya kaddara shi, zaman nan namu Allah ne ya kaddara shi, zaman waɗansu a wani wuri da ba nan ba Allah ne ya kaddara shi, zaman yan karta a wurin karta Allah ne ya kaddara shi, zaman yan mashaya a wurin mashaya Allah ne ya kaddara shi, zaman yan coci a wurin coci Allah ne ya kaddara shi. Kaddarawa ta fuskar halitta, haka ya tsara halittar ta zama haka, amma haka ya so a shari'ance wannan sai mu tuntuɓi littafin da ya saukar, mu tuntuɓi manzon da ya turo, mu bibici maganganunsa a cikin littafinsa, mu bibici maganan manzansa, sai mu ga shin manzan ya amince da wannan majalisin na karta, ya amince da wancan majalisin na mashaya, ya amince da wancan majalisin na gidan giya, ya amince da can, ya amince da can, ya amince da majalisin tafsiri, ya amince da majalisin hadisi, ya amince da majalisin ishiriniya, ya amince da majalisin, sai mu bibita sai mu gani. A cikin maganganun manzan Allah ne za mu gane majalisin da manzan Allah ya yarda da shi da majalisin da manzan Allah bai yarda da shi ba. Kowanne sai mu masa muhalli. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ubangiji shi ya halicce ku tare da ayyukanku. Wani na iya kafa hujja da wannan ya ce aiki na ɗannan halitta ne na Ubangiji, dan me Allah zai mun hisabi akan abin da dama shi ya halicce shi? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Amma a yadda abin yake a mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a, a mahanga sahihiya ta alqur'ani da hadisi, ta tabarau na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suke kallo suke leko al'amurra a mahanga ta wahayi ta kyakkyawar fahimta, shine ɗan adam yana da aiki irin nashi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala na da aikinsa. Lokacin da kai sallah, lokacin da kai azumi, lokacin da kai zakka, lokacin da kai daidai da lokacin da kai barna, ko shakka babu akwai abin da yake aikin Allah, akwai abin da yake aikin ka kai ɗan adam. Karfin da kai amfani da shi ka taka ka je masallaci, ƙarfin da kai amfani da shi ka taka ka je gidan giya, ƙarfin da kai amfani da shi ka je aikin haji ko umara ka yi dawafi ka yi sa'ayi, ƙarfin da kai amfani da shi ka je dajin abin nan ka je daji don fashi da makami, ƙarfin da kai amfani da shi ka je farauta, da ƙarfin da kai amfani da shi don zalunci, da wanda kai amfani da shi don kiyamun laili, wannan ƙarfi din, wannan energy din, dukkan su halittar Ubangiji ne. Amma sarrafa ƙarfin da aiwatar da shi zaɓinka ne kai ɗan adam. Don haka za a baka lada in ka aiwatar da shi ta hanya ta gari, za a baka zunubi in ka aiwatar da shi ta hanya ta barna. Amma ikon ba naka ba ne ba, energy din ba naka ba ne ba, na wane ne? Allah ne ya samar da ƙarfin a jikinka, ba kai ka sayo shi a kasuwa ba. Amma sai Allah ya baka dama ta zaɓi, abinda ake kira ikhtiyar, zaɓi, ya baka choice. Ganin damar ka ne idan ka ɗaga kafarka ka saka ta cikin rami ko kuma ka saka ta inda ba rami ba, ka ɗora akan kaya ko kuma ka ɗora inda ba kaya ba. Wannan Ubangiji ta'ala ya riga ya baka wannan zaɓin. Ashe kenan a cikin aikinka akwai zaɓinka wanda a kansa ake maka hisabi, akwai kuma iko da ƙudura da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka, wanda wannan ya baka ne don ya jarrabe ka da ita, bisa ga ka'idar Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashe kenan ya ƴan uwa, ana iya kafa hujja da abin da ake kira almashi'atu shar'iyya. Kai dan adam zaka kafa hujja da ita, ko ba haka ba? Amma almashi'a alqadariyya wannan zaka yi me? Zaka yi imani da ita. Lalle duk abin da ya faru a duniya Ubangiji ta'ala ne ya kaddara shi, Amma ba ka iya kafa hujja da wannan dan ka kare saban da kai, dan ka kare shirkar da kai, dan ka kare bi, dan ka kare tsafi, dan ka kare shirka, dan ka kare zaluncin da kai. Bai halatta ka kafa hujja da wannan ba, dan in kayi wannan sai a ce da kai kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Kamar haka ne waɗanda suka karyata manzanni kafin su suka yi har sai da suka dandana azabar mu. Su ne Allah ce wa qala allazina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala allazina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balagul mubin, cikin suratul Nahl. Wa qalu law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum ma lahum bidhalika min ilmin inhum illa yakhrusun, wato cikin suratul Zukhruf. Duk suna kafa hujja da wannan cewa inda Allah ya so da ba mu yi kaza ba, inda Allah ya so da ba mu yi kaza ba. Shi kuma Allah baya kore wannan mashi'ar, ya yadda akwai ta. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Allah ya so da duk wanda ke ban kasa yayi imani, ya tabbatar da wannan mashi'ar tasa ce. Sai dai wanda ya kafirce baya kafa hujja da wannan mashi'a din, tunda Ubangiji ta'ala ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi hankali da zai gane bambanci tsakanin hanya ta shiriya da hanya wadda take ta barna. Misali, a matsayinka na mai hankali dan shekara 16 har zuwa abin da ya sama shekara 17, duk wanda ya kawo kasko guda biyu, plate guda biyu, tangaran guda biyu, guda ɗaya ya ɗora zinariya a kai, guda ɗaya ya ɗora kwansan gyaɗa a kai, ya ce maka zaɓi, wanne za ka zaɓa? Inda zinariya yake za ka zaɓa. Duk wanda ya kawo kasko guda biyu, ɗaya ya ɗora garwashin wuta guda a kai, ɗaya ya kawo gyaɗa ɓararriya a kai, ya ce zaɓi ɗaya, wanne za ka zaɓa? Za ka zaɓi gyaɗa. Amma idan ana sanyi a lokacin baka da buƙatar gyaɗa, wanne za ka zaɓa? Garwashin wuta don ka hura wuta. Duk hankalin da Allah ya baka ne baka wannan basirar. Lokacin da ake cikin tsananin zafi sai ya kawo ga tafasasshen ruwa, ga ruwa mai sanyi, wanne za ka zaɓa? Ruwan sanyi. Lokacin da ake kuma tsananin ana sanyi, ya kawo ga ruwa mai ɗumi, ga ruwa mai sanyi, wanne za ka ɗauka? Mai ɗumin za ka ɗauka. Ma'ana Allah ya baka wannan hankalin. Inna hadaina husabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdain. To ta yaya Allah zai turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya saukar da littafi a kansa, mafificin littafin da aka taɓa saukarwa a ban kasa, mafificin manzon da ya taɓa zuwa a ban kasa, ya zo ya yi bayani, sannan kuma ka ƙi bin diddigin wannan bayani don ka gane hanyar bi, sannan kuma ka ce za ka kafa hujja da cewa ai haka Allah ya kaddara, ai haka Allah ya so, sannan ka ce wannan zai cece ka a gaban Allah ranar tashin kiyama. Ubangiji ta'ala ya ce kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu basana. Qul, ka ce da su, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin kuna da ilimin da za ku dan fito mana da shi mu gani a matsayin hujja? In tattabi'una illa dhann, ba fa abin da kuke bi sai zato. Wa in antum illa takhrusun, ko din ba akan komai kuke ba illa takhrusun, face kuna shaci faɗi. Al-khars shine kirdadan abu bisa ga tsammani, ina jin haka ne, ina tsammanin haka ne, wannan shine al-khars. Kamar a nuna maka dabino a lokacin da yake kan itaciyarsa, a ce kana tsammanin zai kilo nawa, ka kalle shi ka ce ina jin zai kilo 10, kaga wannan shaci faɗi ne ai. Ina jin zai kilo 9, ina jin zai 7, shaci faɗi kenan. In antum illa takhrusun. Qul, ka ce da su, falillahi alhujjatul baligha, a wurin Allah ne hujja gamsasshiya take. Alhujjatul baligha, hujja gamsasshiya, yani allati balagat alghaya fil matana wal quwwa, hujjar da ta kai makura wajen ƙarfi, wajen wadatuwa. Akan ce mata albaligha, ana nufin